Allah kawai mutane shiru da Allah. Dan renin wayo, waye gaya ma za ku kwana cikin iyalinka?
Kawai so nake ku ɗunguma gaba ɗayan ku kuje ku taho min da babana a hannun kidnappers ɗin nan.
To duk ranar da ka ƙara zuwa nan da irin wannan wasan, wallahi sai na karya ɗaya ƙafar.
Ke Lami.
Wayo Allah na, in naki zo da saki ya mutu.
Wannan kuɗin fansar Malam Tsalha ce.
Ku kuma zan je in yaɗa wa iyalanku halin da kuke ciki.
Kaga malam, da kai nake. Ka gaji da zaman gurin nan ko? Ka tashi ka tafi. Tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi na ce. Ce ka? Matsiyaci, baka da ko sisi. Ɗan uba! Ungulu! Ku ɗauke shi ku yadda shi a bakin hanya ko kurayen nan sa samu na kalace. Ka faɗa min matsayinka.
Ba kowa bane ni ranka ya daɗe a gabanka. Ina almajiri ne ni bawan Allah. Ba da kowa sai Allah.
Malam, zan baka dama ta ƙarshe.
To.
Ka aika wa duk wanda za ka aika wa wannan bidiyon da za a ma yanzu.
To.
A kawo min kuɗi a yau, idan ba haka ba malam zan kashe ka.
Allah ya albarka. Za a kawo.
Ina Garba yake?
Garba!
Taho da wayan nan.
Garba. Zo da wuri mana kunna ta. Kunna.
Zo ka mai bidiyo.
Kunna, kunna. Godiya kunna. Yawwa Garba. Kunna da wuri. Adama. Kiwa Allah kiwa Annabi ki ga halin da nake ciki. Ki tattaro kuɗin nan duk inda yake a kawo musu mutanen nan. Ko za su sake ni na dawo cikin iyalaina. Sun ɗaga min ƙafa sun yi iya ƙoƙarin su. Yawwa, na gode Jibo.
Malam, Wannan ita ce damar ka ta ƙarshe wallahi.
Ina? To.
In ba haka ba yau za ka bar duniya wallahi.
To, godiya nake.
Mustapha, ya jikin nashi?
Da sauƙi inna.
To Allah ya sauƙi. Allah ya bashi lafiya. Razaki sannu. Sannu kaji. Allah ya tashi ka faɗa.
Amin.
Hannu.
Yauwa.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya jikin nahi?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Hannu Rasaki. Allah ya sauƙi.
Ai jikin nashi ma da sauƙi yau. Ya fi jiya.
A hakan. Haba Mustapha. Wani irin sauƙi ga mutumin da bai magana? Yaron nan fa baya magana.
Ai da safe ya tashi ya sallah. Duk da a kwance ya sallah amma koma bacci ya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. San dakta.
Aiwa, sannu dai.
Yawa, san dakta.
Good. Alhamdulillah, yanzu jikin shi ya fara kyau. Abin da ya sa ya tsinci kanshi daga cikin wannan halin, rashin cin abinci da tsananin damuwa da rashin kwanciyar hankali su suka jefa shi a wannan halin. Amma in dai har kuna so yaron nan ya miƙe ya samu lafiya, to don Allah a kula da bacin ran shi. Duk abin da zai bata mara sai a kiyaye. Kuma da Allah a dinga sa ido da cin abincinsa. Ko da ya ce ya ci, a dai kula don a samu cikakken lafiya tattare da shi.
Insha Allah za a kula. Mun gode, dakta.
Sannan kuma duk abin da dai zai samu matsala ko ni ɓaci da dan Allah a kiyaye. Shine dai sauƙinta, tunda yanzu alhamdulillah gashi jikin shi ya fara kyau.
Ina, kin ji abin da dakta ta ce ko?
Na ji.
Sai Luba, kina ji ko?
To, ni dai na gaya muku, ku kula da lafiyarsa. Abu uku nan da na faɗa, don Allah a yi ƙoƙari a kiyaye. In dai har kuna son ɗinku ya taka da ƙafarsa, ya miƙe.
Insha Allah.
Sai an jima.
Za a kiyaye insha Allah.
To Allah ya sauƙi, Allah ya ba shi lafiya. Ai shi yaron ne idan ka lura da shi har da halinsa.
Inna, yanzu fa zaman lafiya ake nema. Ba fa batun tone-tone ba ne. Inna, kin dai ji bayanin da dakta ta yi. Kuma kin ga halin da yaron nan yake ciki. Dan Allah, dan Annabi, wannan hatsaniyar da ake a gida, dan Allah a daina. In ba haka ba fa yaron nan zai iya rasa ran shi.
Eh? Wai ya mutu kake nufi? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Illallah. Razaki, sannu ka ji. Allah ya baka lafiya. Wallahi duk abin da kai min na yafe maka, Razaki. Duniya da lahira na yafe maka. Kai ma Allah ya tashi kafaɗarka ka yafe min, Razaki, insha Allah. Ba wani abun ɓacin rai da zai ƙara shiga tsakanina da kai, kaji. Yanzu shi kenan jikan na ƙwara ɗaya tak duniya da lahira. Shi nake gani in ji daɗi a raina, a ce kuma yanzu ya mutu. Sannu Razaki. Alhamdulillah.
Rasaki, yanzu dakta ta fita. Ta yi bayani akan ciwon nan naka. Ta ce ba komai ba ne illa damuwa. Kuma na san maganar yarinyar nan ce. Na sha gaya maka, Rasaki. Yanzu gashi nan zaka kashe kanka a banza a wofi. Eh?
To wai kai Razaki, in banda abin ka rabu da Raliya mana. A'a. Dole ne?
Inna. Dadi. Kai haƙuri. Ina son Raliya ne, ba zan iya rayuwa babu Raliya.
Inna, kin ga rashin hankalin yaron nan ko? Kin ga irin halin nan shi. Ya za a yi yarinya tana can gurin kidnappers suna so a kai kuɗin fansa, shi kuma yana nan yana tunaninta, yana so ya kashe kanshi a banza a wofi.
A to idan haka ne kai Mustapha ka biya kuɗin fansan mana ka karɓo ta daga wajen masu garkuwa da mutanen.
Inna, dubu dubu har 500,000. Ina na gansu? Ina na gansu? Ina magani ma fa da bashi na je na siyo maganin nan. Bashin ma da ƙyar na samu, inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Aikin banza. Sai dai a ci a kashi shirin ba ci ba. Sai dai ki wuni a banɗaki a yankin ga dama ko ki kwana. Au? Ni a buɗe ma ashe na bar abin duniyan wannan data take kowa duk gaba ɗaya sun kwashe min ma 'yan kuɗin. Wannan saƙo haka na menene? Na biye wannan shagirgirbau ɗin.
Ai ke ce sha girgirbau ɗin. Dan ni alhamdulillahi zan ci zan sha zan tashi kuma in yi ibada a kan lokaci. Kefa sai dai kallon waya da daddanna waya.
A to na ga ai waya ma arziki ce. Wayanda ba su da ita ba sai dai. A'a. To.
A'a.
Adama, Allah ki wa annabi ki ga halin da nake ciki. Ki tattaro kuɗin nan duk inda yake a kawo musu mutanen nan. Ko za su sake ni na dawo cikin iyalaina. Sun ɗaga min kafa, sun yi iya ƙoƙarin su. Yawwa.
Ka ji malam Fatutu. Irin wannan shiga haka?
Kafa matan nan ta haukace mana a cikin gida.
Ka ji min wata matsala wai allon ƙarfe. To allon ƙarfe, to waye ma zai sayi wani allon ƙarfe? Yo gona a ƙauye nawa take yi? Gona ƙauye ba sai a sayar 30 ba a samu abin da ake nema ba.
Adama! Adama! Adama, lafiyar ki kuwa?
Ke da Allah ni lafiya ta kalau. Tafi ki bani guri.
Ina fa lafiya? Kina ta sheƙa dariya kina surutai a cikin ɗaki, Adama?
Aha. To hauka an bata duka ya abokiyar zama ce. Yawa barin ƙofar ɗakin nan ne ba za ki ba sai na fito na dirji bakin ki saboda ni na gaji da wannan laban na munafurci da kike min.
Ai kwalaba yanzu kika fara gani. Tunda za ki ci sawaya a gaba ki ta sheƙa dariya ya ce taɓaɓɓiya.
Taɓa. Bari ki jin gaya miki, za ki bar nan gurin ko sai na yi abin da na ce zan yi.
Ni fa a wayan nan na ji kamar maganar malam nake ji a cikin wayarki.
Muryar malam kuma?
Eh, a wayarki ba?
Azumi ashe baki da hankali? Malam ɗin da ya daɗe da garzaya barzahu shi ne suke ƙoƙarin ki cewa kin ji muryar shi? Da Allah ni ba ni guri kuma daga yau wallahi kar ki sake ɗaukan mun buta. Ba a taɓa butan mai takaba in baki san darajar takaba ba ki sani. Malam ai ya daɗe a lahira. Aikin banza aikin wuri.
Caɓi. Allah ya kyauta.
In ga wayan nan, na gani duk sun sassaɓa makamanni.
Kun ga wayar ka kai.
Kuma sannan su sake aikowa su ce suna buƙatar wasu kuɗi.
To, ya za a yi hakan za a yi, haka za a sake nemowa a sake zuwa a kai musu.
Yanzu akwai miliyan 15 a gidan nan?
Ba miliyan 15 a gidan nan. Shi yasa wai dama na ce a ɗan haɗa ɗan filaye da ɗan gidaje da yake da shi, ko in aka siyar a samu miliyan 15 ɗin.
Kaki.
Na lura dai mutanen nan so suke su ga bayan baba, sun dage dole so suke su ga bashi da ko sisi su tsiyata shi ko to ta Allah ba tasu ba. Mami, girman Allah ni ma zan iya wannan kidnapping din, sai in shiga cikin gari in je in kama koma uban waye tunda abun nasa haka ne.
Ni fa tsiyata da kai sakarci. Wani abun arziki ne har kake so ka haɗa kanka da wannan abun?
Sakarai ba. Tafi kicin ka je ka ɗauki kununka, mu ka bar mu magana ta hankali.
Ni ba wani kunu da zan sha, ni shayi zan sha kawai a wani haɗa mutane da wani kunu.
To ai kuwa a wannan hali da muke ciki, ni ba zan yi girki biyu ba, in ba za ka sha kunu ba sai ka je ka nemi abin da za ka ci. Yaya, sha kunun nan kada ƙosan ya yi sanyi, bari in shiga cikin har haɗo takaddun.
To shikenan haɗo, ba za a rasa yadda za a yi ba.
Na shiga uku wannan yaro. Ni wannan yaro ko ina ya tafi? Yawa ga Musa nan bari ya zo. Wannan yaro da ɗan banzan gantali yake.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Madalla. Ina za ka je ne?
Zan je gurin Kande mai waina ne.
Da Allah baka ga Salihi ba a nan baya?
Gaskiya ban gan shi ba.
To. To da Allah an ka je gidan watakila yana can gurin shiriritarsa a gidan. Ka ce masa ya zo na Allah ina son ganin shi.
Wato Malami, kin ɗauko fa babban magana a garin daɗin kowa akan lefen nan naki. Dangi ƴan uwa kai har ma wanda ban sani ba. Kira na suke a waya akan za su zo su kayan lefen nan.
Dan Allah mama.
To ke banda abinki. Kaf cikin ƙawayenki akwai wadda kika gani an kawo kayan lefen nan da Nuhu ya kawo miki?
Gaskiya ban taɓa gani ba. Ai gaskiya yayi ƙoƙari mama sosai.
Kai! Amma gaskiya leshin zai miki kyau. Bari ma in kika haɗa shi da ashoke. Aka buga miki ɗauri.
Ni kin ga da a kayan nan wannan les ɗin duk ya fi bani sha'awa. Shi yasa shi zan ɗauka in kai wa tela ya ɗinka mun da shi zan fitar dina. Dan ƙawata ta ce mai tsada ne ya kusa fa 50,000.
Ba ƙaramin kyau zai ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lallai Lami. Wato wasa tare ci bamba. An samu duniya ko amsa sallama ma ba a yi. To abu duniya a hankali don ta huba garuwa jima.
Amma sau da ke kin san ni ba sa aki bace ko?
Kin ga mama, dan Allah ki rabu da ita. Ba sai an kula kashi yake ɗoyi ba, share ta kawai.
Ke Mariya. Kiyaye ni. Ni ba sa'akki bace. Ba na so idan muna magana da mahaifiyarki ki riƙa samun baki. Ki fita a harkata wallahi. To. Kuma in ma ni ba za a bani ba. To ai ya kamata a rage wa Salihi, wanda kuka mayar da shi kamar bawa a cikin gidan nan.
Honorable, baka da fitowa.
Malam Kana lafiya?
Baka da fitowa. Lafiya kalau.
Ya gajiya?
A lafiya.
Yanzu kai baka godiyar Allah kullum? Ka zo da safe, ka zo da rana, kuma duk a ɗauka a baka, shine yanzu ka ƙara lallabowa ka to a ƙara baka? Ka dinga godiyar Allah mana, Malam Ɗaibu. Wallahi ba dan an ce min baki ne daga gida Ɗaibu ba zan fito ba.
Ai mu ne bakin.
Ku ne?
Mu ne.
Wannan fa?
Wannan ai ɗansa ne.
Da Laibu ba ne?
Ƙwarai kuwa. Ni kuma shaƙiƙinsa ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Da Laibu
Bai taɓa gaya maka ba?
Haka ya baka Laibu ba?
Ni ɗan uwan Alaibu ba ne na jini.
Ya baka a haka kuma?
Ta ai ka san halin mutumin naka. Sai dai haƙuri.
To, me ke tafa da ku yanzu?
A abin da yake tafi da mu daman maganar mun ga kai amininsa ne.
Haka ne.
Kuma magana filaye ne muka kawo maka talla gurinka. Don ka duba ka ga har yanzu mutanen nan ba su sake shi ba.
Wai ya zubillahi. Kai, kai, ba daɗi.
Kuma muna ana ta faman yanda za a yi.
Ka san ɗaya mu, ka san mu gwamnati ba mu da kuɗi. Kuɗaɗen mu duk na yi wa al'umma aiki ne, ba wani kuɗi ne da mu na a zo a gani ba. Abin jini, filayen aina suke?
Akwai a can cikin anguwa haye, sannan kuma akwai sabuwar anguwa cikin GRA ɗin nan, sannan akwai a can bayan gari ma.
To ai ban ji kayi lissafin gidanku da kuke ciki ba, ko ba shi?
Kai, gidan namu za mu siyar ma? Gidan namu da muke ciki za mu siyar ma? Wallahi ba za mu siyar ma ba.
Kai, me yasa ake faɗa haka? Za a iya sai da gidan nan in ta kama. A ceto ransa, ransa fa ake so a ceta.
Kar ka min rashin kunya. Man ɗaibu.
Gaskiya kawu za mu sayar da komai, amma gaskiya ba za mu sayar da gidan da muke zaune a ciki ba.
Man ɗaibu, ka ga a rayuwar nan da kiwo, da mota, da gida, duk wani abu da ka sani naka in ka matsu taɓa shi ake. Yanzu da Allah ya ɗora masa idan aka sai gidan, aka karɓo shi ya ci gaba da rayuwa, sai ga ya mallaki sama da wannan. Kaga wannan gidan daman kamata ya ce gidan Nuhu kansila ne. Kuma daman dab nake da yin sabuwar amarya, kaga sai kai sabuwar amarya ta gidan hankali kwance. Idan fa kun yarda yanzu sai in ɗauki kuɗin ku in ba ku.
Kawu zo mu ware, wannan mutumin ɗan raina hankali ne, ya za yi ma mu siyar mai da gidan da muke ciki? Wallahi ba za a sayar da gidan ba, kawu zo mu tafi.
Kar kai mun rashin kunya. Kar kai mun rashin kunya. Bihi, tunda Allah ya ɗora ma. Kai jama'a, Alai Buba ya fi ni rashin mutunci. Ani ba zan bar ɗan uwana a cikin wannan wulaƙantaccen kaya ba. Ka dubi mutumin nan ko 200 ba za ka samu aljihunsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Alai Buba ɗan mage ne.
Salamu alaikum masu gidan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu. Wa alaikum. Ah. Sannunku da zuwa.
Yawwa sannu.
Su Murja ne? Sannunku.
Yawwa.
Ga guri to bismillah ku ɗan zauna. Sannunku da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah sannunku. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To madalla.
Yawwa.
Mun ji abin arziki ne ce bari mu zo mu gane ma idonmu.
Eh wallahi ku ya taya ni munna. ‘Yata an yi goshin arziki fa.
Gaskiya ne.
Yawwa, bari in je in ebo muku kayan ku gani. Kuma in kun gani kwa yaɗa a gari tunda akwai 'yan bakin ciki da hasada.
Gaskiya ne.
Kwa bu ku yaɗa. Bari in tashi.
Don Allah jibe ta. Sai wani ruwa kafa take yi.
A dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Wai waye bai san Nuhu Kamsila ba a cikin garin daɗin ko wannan ba? Aure su ki fa gare shi.
Bismillah. Yawwa, to ga kayana.
Tab. Lallai masha Allah.
Bari in ɗauko wasu ma ku gani.
To. Ƙauyanci ma ni na gagara buɗewa.
Yawwa, ga wannan. Mariya.
A tubarkalla bismillah.
Kawo sauran kayan.
A tab. A a a. Tubarkalla bismillah yarinya ka. Ta yi goshi.
Wato a ranar bikin nan, ai rawar shauki za mu kwaso.
Ta.
Gaskiya kam.
Allah dai ya nuna mana lokacin bikin nan mu kwashi shuki.
Ki bari. Ai ranar bikin nan sai mun kwaso shoki. Yan bakin ciki fa sai dai su mutu a ranar.
Gaskiya ne. Na ga alama irin wannan kaya haka na gani na faɗa? Lallai.
Ke dai ki taya ni gani.
Ni dai na wuce.
Ah, ya na ga kin miƙe?
To, ni zan wuce.
Za ki tafi tun yanzu?
Dama mun haɗu ne da Murja akan hanya. Ta ce min za ta zo ganin lefe, sai na ce mata to bari in fara biyowa ta nan. In fara gani wanda na kalla ma ya isa.
To shikenan, ki gaida gida.
To shikenan sai na taho.
Na gode.
To sai kin zo.
A kaya tabarkalla bismillah sun yi.
Ki ga wannan ba, wannan ai na takalma ne da jakunkuna. Murja.
A'a.
Murja, ai an mun ga abin arziki. Kin ga?
Gaskiya ne. Amma kin ga ma ba wannan ba ne.
Ya na ga kin miƙe? Ki tsaya ki gama kallon kayan.
Wa ina mutuniyar taki ne tun da na zo ni ban ji motsinta ba.
Yo, ina za ki ganta? Ai tun da aka kawo kayan lefen nan ta shige ciki. Bakin ciki ne fa yake ƙoƙarin ya kashe ta.
To Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. To Allah dai ya nuna mana wannan lokacin bikin.
Amin, amin, amin.
To eh, bari in tafi.
Za ki tafi? To shikenan, na gode.
Sai an jima.
Yauwa. Ki gaida gida ko?
To gida ya ji, Allah sanya alkai.
Yauwa, Allah ya tsare. Na gode. Shi dai ɗan bakin ciki sai dai ya kwanta ya mutu.
Me abin bakin ciki? Da alama yaya baki san wace ce Sauda ba.
Ni na san Saude, na kuma san wace ce Saude.
Wala baki san wace ce Sauda ba. Kawai faɗa kike, dan da kin san wace ce ni da baki magana bakin ciki ba, saboda ni bana bakin ciki akan wannan tarkacen wallahi.
Kin ga bakin ciki dai kike yi saboda Raliya bata samu wannan kaya ba. Shine kawai zance.
Ni batar Raliyan ma kaɗai yake damuna, ba kawo wannan tarkacen ba.
Ke dai kice kawai kina bakin ciki Raliya bata samu wannan kayan bakin ji Hajiya.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Ga ta nan zuwa kawo.
To madalla.
Yawa, kawo, an zo lafiya kawo?
Madalla. A lafiya kalau. Lafiya lau. Yaya karatun ana yi dai?
Allah karatu ai yanzu nake kula ma da makarantar tunda yanzu malam baya nan.
To madalla madalla, yayi kyau. To Allah ya taimaka. Sai mai da hankali kaji?
Amin ba amin kawo. Amin kawo amin.
Mai da hankali.
Allah ya
Yayi kyau.
Sanda zuwa kawo.
Yawwa, sannunmu. Sannu.
Yanzu ake tafe?
Eh, sannu mana.
Ya su Gwaggo da su Inna Asabe?
A lafiya lau, alhamdulillah, suna a gaishe ku da kyau da kyau.
To madalla.
Suna a gaishe ku.
Yawwa.
Ashe kuma haka wannan abu ya faru ga malam?
I wallahi kawu.
Kai.
Tsautsayi ya faɗa a malam, ka gani shi yasa ba na fara ta kaba ta.
A?
A gashi har na kusa ma gamawa.
Takaba? Yaushe ya rasu kuma?
A kawu, ba ce mana aka yaro su ba, gani ne mutanen nan idan an kama mutum ba a kai kuɗi ba kawu kashewa suke yi. Ai malam tuni ya daɗe ma a kiyama tunda ya daɗe a can.
An gaya miki haka ake yi? Ina kika taɓa ganin an yi irin wannan shirme? Mutumin da ba a tabbatar da rasuwarsa ba kawai sai ki kama takaba, haka ake yi?
A kawu, mutanen nan fa in ba a kai musu kuɗi ba kashewa suke yi. Ba a kan malam kaɗai suka fara ba.
Ke ba na son sakarci. Ke Adama, ke! Ba na son shiririta da shirme irin wannan. Wannan wani shakiyanci ne haka. Ina kika taɓa ganin an yi haka?
To kawu.
Har yanzu ki rabu da halinki ba ko? Har yanzu ki rabu da halinki ba. Wallahi ki kiyaye ni. Ina kika taɓa ganin an yi haka?
Baby, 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 ki tsaya mana, magana nake so in faɗa miki mai muhimmanci. Baby, haba, ina baby, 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 kin share ni, kin ƙi ki saurare ni, mene miki?
To menene, me za ka min?
Tike ne fa naki, tike gaye, ɗan America.
To sai me?
Kaga da Allah malami gafara ka bani guri in wuce.
Wai ni ko dai maganar da na ji ana ta yama ɗiɗi a cikin garin Daɗin Kowa cewar Nuhu Kansila zai aure ki gaskiya ne, Mariya?
Ƙwarai ma kuwa, yaranka.
Da gaske ne? Dan Allah ki daina mun irin wannan mugun wasan honi rabin raina.
Wasa kuma? Ai babu maganar wasa. Aure na da Nuhu Kansila ba fashi. Ka je can ka nemi rabin ran naka, amma ba dai ni ba.
Yanzu Mariya haka zaki ce? Haka zaki ce? Laifin mene miki sai ka ce wanda na kashe miki mutum? Ni fa ƙaunar ki nake yi fa. Haba tauraruwar zuciyar tike gaye.
Au, wai kuka za kai? To wallahi ko idan ka zai faɗo ƙasa dan kuka ba zan taɓa yadda da kai ba, duk ka manta ƙare-ƙarayen da kai min a baya.
Amma Mariya, fi sabilillahi, ko na miki ƙarya kin manta duka irin kyautatawa da nake miki da irin kayayyakin da nake kawo miki, duka kuɗaɗe na, duka kwata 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 kuɗaɗe na da dalas ɗin da nairan da tsenan duka akan ki suka ƙare.
Ka ji maƙaryaci, me ka taɓa bani? Me kake da shi ma? Ƙwandalarka ka taɓa bani?
What? Ni ɗin?
Kai ɗin waye? Kai ɗin wofi? To tun muna shaida juna da arziki da kai, gwara ka san inda dare ya maka, dan ni yanzu ba ni da lokacinka.
Aba Mariya, sarauniyar fitilar idanuwa na, ruhin zuciyata, dan Allah dan Annabi baba. Yanzu wannan old ɗin zaki aura saboda ke sakarya ce.
To ba old ba, ko ma cus ne haka na gani ina so. Don haka gwara ka san inda dare ya maka, dan ni yanzu ba ni da lokacinka.
Haba sarauniyar idanuwa na. Ke fa ke ce fa tauraruwar da kike haskaka zuciyar tike gaye fa.
Ka ƙara zuwa nan, idan kuma ka ƙara zuwa wallahi sai na sa Alhaji ya sa an yi ƙasa ƙasa da kai a nan gurin.
Aba fi sabilillahi, yanzu na zama huhun mahu, ba ni da tsuntsu, ba ni da tarko.
To ka ji abin da ya kawo mu. Ana taɓa harkar filayen ne ko kuwa?
Aba Malam Ɗayyabu, me za a fasa, mutuwa ko hisabi? Ai sana'a goma maganin mai gasa, har yanzu in ta samu ina yi.
To filaye ne daman muka kawo maka na gun Alhaji Buba a tallata mana.
To a ina filayen suke?
Ai unguwannin da filayen suke suna da yawa. Akwai a Haye, akwai kuma a sabuwar unguwa cikin GRA, akwai kuma a can bayan gari.
To ai shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Akwai mutumin da daman ya bani cigiyar filaye awon gwamnati kuma a cikin GRA. Don haka an musu farashi?
Miliyan 4 aka taya kuma sannan za a ba mu la'ada.
Kai ɗan baba, harkar ka ce? Ka mai harkar nan taka ce. A tallata gun nan abin da ga ya dace a yi shi kawai.
To yanzu abin da nake so da ku, zan je in samu abokan sana'a.
Na'am.
Za mu tattauna.
Na'am.
Sannan kuma shi wanda ya bani cigiyar filin zan je in same shi. Duk yadda muka yi, ku ɗan bani lokaci za ku ji ni. A ba ni lamba wayarka.
Ba shi lambar waya.
Samun lambarka. To babu matsala.
Kin gani fa bayan kamu sai na yi Arabian night, Indian night, Turawa night.
Mariya kenan. Ki daina wani lissafin 999 ɗin nan. Ai kowa sai ya ci. Ya ƙoshi ya bar shi a gurin nan a ranar bikin.
Kai?
Ya kike min dariya?
To ai ba abinci ba ne.
Yoni ina na sani. Me ake siyarwa?
Irin fa fati za mu haɗa ni da ƙawayena. Kamar kamu da sa lalle. To shine fa ake ce musu Arabian night da Turanci.
Banda abinki ni ina na sani.
Wallahi mama na rasa yadda zan da wannan tankon ɗan Amerika.
Kai. Kamar yaya?
Yanzu da zan shigo ya tare ni a ƙofar gida ya dinƙa min naci. Kin ga kuwa kamar zai yi kuka.
Wato yaron nan bai daddara ba duk koran karen da na mishi sai da ya dawo?
Kin ga ko yanda ya dinƙa yi inda kika san yaro ƙarami.
To ko yaron nan ya fara shaye-shaye ne? Amma ba komai zan sa a yi maganin shi.
Haba Alhaji Kame, yanzu ba za a yi mun ragi a filayen nan ba? Ka san fa kuɗi wahala suke a garin nan, Alhaji Kame.
Alhaji Bature, a cikin sabgan nan in dai ba za a yaba mun ba, to bai kamata a kushe mun ba. Masu filin nan fa abin da suke magana, kowanne ɗaya miliyan 4. Ni na ba su shawara na ce a bashi miliyan ɗaiɗai ko a samu ya shiga, kuma aka yi sa'a suka yadda. Kaga an haɗa guda biyu miliyan 2 kenan.
Miliyan 2 kenan, haka ne, gaskiya ne. To shikenan, bari in shiga gida in ɗauko katina na banki, sai mu je banki a cire, sai a baka, sai ka ba su kuɗin su. Sai dai Allah ya sa ba zan ɓata ma lokaci ba.
Wani ɓata lokaci ni da aikina. Ai ni in ma talatainin dare zan kai a nan sai in kai.
Alhaji Kame kenan, ballantana ma ai ba za mu ma kai daren ba. Eh, bari in fito yanzu, zan fito.
Yawwa, ai Bature, to a fito lafiya.
Adalla.
Yau da yana ga ta ƙarya, ƙarya banza shiga rumbun aya da igiya. Wai ƙarya arziki.
A'a, Yasmin. Hauro tukunna. Ko ina kika shiga ne Yasmin gaba ki ɗaya kin ɓata an daina ganin ki.
Ina na shiga ko kuma ina kika shiga? Gaba ɗaya an daina ganin ki, ko a waya ba a samun ki? Haba da Allah.
Wallahi ina ga miki tafiya ne, kuma inda na je babu sabis. Kisar kan siyasa ta zo ta yanzu ba zama.
Ki ce kina can Nuhu kansila ya tura kina ta fama da wahala, daga baki tashi a tutar babu. Ba ki ga tsuntsu ba ki ga tarko.
Kin gaye min da manyan haruffa da manyan baƙaƙe, ban fahimci me kike nufi ba.
Ba kwanaki kika ce min Nuhu kansila kun gama maganar aure da ke da shi ba?
Wallahi ina ne ina ta tunanin wace ƙasa ne ma za mu je haɗa lefe ne da shi.
To wallahi bari ki ji in gaya miki, wahalar banza kike yi, domin Nuhu kansila yana da matar da zai aura.
A'a Yasmin, za mu yi bala'i da ke yanzu yanzun nan. Kin fa san yadda nake nun kansila, bana so, bana so.
Shikenan, tunda baki yadda ba sai an jima.
A'a ƙawata, zo mana. Dan Allah tsaya mu aje maganan wasa a gefe.
To na ga ina gaya miki magana ne kin ki yadda.
Faɗa min gaskiya.
To bari ki jin gaya miki. Nuhu kansila ya kai kuɗin aure. Ki kare wata hadda kayan lefe. Kuma kin san ma wani abun ban haushi, yarinyar ma baki ganta ba, wata local da ita ku caka, wallahi ko kyauta aka bani ba zan karɓe ta.
Ni Nuhu kansila zai ciwo amana. Ni Nuhu kansila zai wulaƙanta.
Zancen kike so dan na ga har yanzu kina tantama baki yadda ba.
Yawwa.
To Alhaji Kame, ga nan miliyan 1.8 ne, ga 200, sai ka ƙirga.
Eh, to, ai, a miliyan 1 kenan.
Eh.
Nan ma miliyan 1. A Malam Ɗayyabu, ga wannan miliyan 1.
Na'am. To madalla.
Ga miliyan 1.
To madalla, yawwa. Miliyan 2 kenan.
Miliyan 2 kenan cas.
Gaskiya ne.
To ina takardu?
Kawo takardu. To ga takardu.
Yawwa. Alhaji Bature, kamar yadda ka bani kuɗi na ba su, to ga takardu su ma sun bani, ga takardun filinka.
Malam Kame. To. To alhamdulillah, ai na gani takardu sun yi, na gani sun cika, ba matsala in Allah yarda.
To masha Allah.
Yanzu ga ɗarin ka ta la'ada ko?
To Allah ya sa mata albarka.
Eh, na gode.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah Bature, akwai wasu filayen idan za ka siya.
Malam Ɗayyabu. A'a, ni idan ba GRA ba ne gaskiya ba na so, na fi son GRA gaskiya, duk inda GRA suke dai su nake so.
Ba Malam Ɗayyabu, me na hanzari, ka bari su ma za a shigar da su.
To shi kenan.
Kawu, zo mu tafi.
Kai, ina za mu? Ba a ba su la'adarsu ba.
Ƙyale shi, ai kallonsa nake kawai. Wato kai daga ɗan arzika tatata ko karin gum'uwar kuɗi niki-niki mu za ka tafi ka bar mu a ƙame.
Yanda ya ba da la'ada kai ma sai ka baya an ba su. Kuma mun yi rubutu an ba shi.
Shaida ta cewar an sayar da waɗannan filaye.
Waye ne? Waye? Waye? Au.
Ki ce ke ce?
Au, dawa kake tsammani?
Na yi tsammanin ko 'yan maulan nan ne suka zo. Dama ke nake jira mu shiga daga ciki.
Jira na? Na me kake jira na? Ai tsakanina da kai ta ƙare, munafiki.
Ban gane ba, lafiyar ki ko fiye?
Abin da ka ɓoye min na auren busasshe yarinyar nan, to Allah tona asirinka. Tsawon lokaci ka ɗauka kana ɓata min lokaci kana yaudara ta.
Amma fiye, tsakanina da ke ai ba mu taɓa zama da ni da ke mun yi alƙawarin zan aure ki ba ko?
Ka sani duk samari na kore su. Duk wasu alƙawarruka da ne na auren wani duk na jingine shi a gefe.
Fiye, da ni da ke mun taɓa zama akan cewa za ki koro inda za su aure ki? Ai ba mu taɓa yin haka da ke ba.
Dan taro da kwabo da nake nema na daina yin su duk domin kai. Shi na ga fito min da wannan kalar yaudarar taka, wallahi ba zai yi ba.
Wallahi ba zai yi me ba.
Ka janye yanda ka kai kafa ya kafa kayan nan ka je ka karɓo su, in ba haka ba wallahi suna fallasa kana tona maka asiri.
Ah, fiye, na gane inda kika dosa. To bara ki ji. Duk abin da za ki ki je ki.
Wa haka faɗa?
Na faɗa, duk abin da za ki ki je ki.
To wallahi tallahi sai na tona ma asiri, kowa ya san me kida maka a cikin garin nan.
Fiye, duk abin da kika kulla to waɗannan za su warware.
A wa ka faɗa?
Na faɗi.
Mu zuba ni da kai mu gani ɗan halakka fasa.
Na za ki mutu ne.
Ai Hajiya Kyauta, yau sai dai mu yi wa Allah godiya mu daɗa yi masa.
Allah abun godiya. Baban Zaliya, wannan cinikin yau ne?
Ba cinikin yau ba ne, kamashona ne na wajen Alhaji Bature, ko in ce la'ada.
Alhaji Bature?
Eh.
Ta me?
Ai filaye ya sa in samo masa kuma a GRA na gwamnati, awon gwamnati. Na samo masa kowane ɗaya miliyan 1, haka ya siyi guda biyu.
Kai, abin da mamaki, Baban Zaliha. Anya ko baban gidansa ne ya bashi kuɗi je sai masa fili ba? Ka san fa masu kuɗin nan ba sa son suna da kuɗi, musamman ma 'yan siyasa.
To, wannan ita ce tambayar da na ringa tambayar kaina, amma na kasa samun amsa.
Kai me naka a ciki? Ka san me? Hatin da sallanta na mai dashi suka yi kuɗi. To zan je mai haɗin gwiwa mu fara kasuwanci tare da ita.
Hajiya Kyauta, an san sirrin neman kuɗi.
Yo, in baka nemi kuɗi ba wanda ka ajiye shi zaka cinye, gwanda ka nemi wasu sai sa hayo. Kai kai kai. Allah mai azarta bawansa.
Wallahi Allah.
Kin ji dai gaskiyar maganar kenan, Lami. Ba wanda bai san cewa Nuhu Kansila yana da ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ba.
Kamar da ta gaya miki wani magana haka take. Mun daɗe muna harkar siyasa ne ni da Nuhu Kansila. Ba wani sirri na Nuhu Kansila wanda ban sani ba. Yasa ma nake gargaɗin ki kada ki kuskura ki aura masa yarki.
Na ji to. Ban ɗauka ba kuma ba zan taɓa ɗauka ba. Wannan zancen ku ne kawai. Ba wani abu a ciki illa hassada. Dan ma ya ƙi aurenki?
Ina abin hasada yake a nan? Da mu zo mu taimaka miki ke da yarki?
To ai gani ni kuma taimako ne wannan, saboda kai ki kai yarki ga halaka. Duk da Nuhu Kansila yana ɓoye wannan cuta a jikinsa, amma ga baki ɗaya garin Daɗin Kowa babu wanda bai san cewa Nuhu Kansila yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ba a jikinsa.
To ku riƙe taimakon ku. Wato kun ɗauko kinibibinku za ku zo ku zazzage min shi a nan ko? Saboda baƙin ciki irin naku da hassada, ko?
To me za a yi hasada a nan gurin dan Allah dan Annabi?
Wace ce ke? Me kike da shi ballanta na yarki ta za miki bakin ciki? Kalle ki fa a koɗa a kanjami.
Haba yaya, haba yaya.
A haka ya ga yattawa ya ce yana so, ba ƙyalƙyal banza irin naki ba.
To daga ba da shawara wai gyara kayanka baya zama sauke mu raba, shikenan fa.
Kun ga, ku yi haƙuri, ja ta ku tafi.
Ke ce ƙirƙir banza, kalli. Gabaki da ke taki a koɗe a kanjame. Lashe moni ta kuɗi gabaki ɗan cikin ta yana rawa.
Ba dai zai aure ki ba.
Abinka da ba sabo ba.
Ya ƙi ya aure ki. Ya ƙi ya aure ki. Ki ba ta.
Haba yaya, haba yaya. Ba girman ki ba ne wannan abin da Allah ki biyo yara ƙananan yara 'yan cikin ki kuna hayaniya.
Dalla gafara can gayyar tsiya arna a idi. Ai ke ma gayyar tsintsiya ce ba shara. Ina jin ma wai sani ko da ke ma aka haɗa bakin aka zo za a tumɓuke min auren yattawa.
Saurara dakata. Kake haye mini. Wannan can tsakaninku ne suka zo suka same ki har cikin gidanki za su ci miki mutunci, ba ruwana. Kar ki sake ki ce za ki haye min. In kin san wace ce ni, kin san kuma karan battar da muka yi da ke.
To yanzu ma mu yi mana sai me?
Aikin banza.
Kya ji da kini bibinki da makircinki, wallahi sai dai bakin ciki ya kashe ki.
Aure kuma sai an yi shi.
Kai kai kai, shar uba. Wai za ki ɗauko min wayata? Ashe ke munafuka ce algunguma? Akan me za ki ɗaukan min waya?
Abin da yake cikin wayar taki kike wa dariya, ni ma nake so in gani.
Daga yau kar ki sake ɗaukan min waya. Kin ji na gaya miki.
Abin da kike ɓoyewa a cikin wayarki shi nake so na gani.
Ne miki ka shaidin ƙarshe. Idan kika sake ɗaukan min waya, wallahi za ki rena kanki a gidan nan.
Cabɗi. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi.
Kai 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 kai.
A'a, me zan gani haka, Adama?
Ki bani.
Ku bari mana, me haka?
Ki bani maganin matan nan.
Kai!
Haushi na take ji.
Haba Azumi.
Yawwa.
Ba ta tsoron abin da zai biyo ba idan kika yi wa Adama illa da wannan tsohon cikin?
Kamar ya illa? Ai garan illata ta da ta illata min miji da mugun bakinta mai mugun alkaba'i. Garan illata ta wallahi. Ita ɗin me?
To amma kuma zuciya za ta zuga ki ki aikata ganganci. Kin san ko idan kika illata wannan cikin da ke jikin Adama, malam bayan saki da zai miki har ɗauri sai kin sha.
Ai garan ga bayan su da ita da magajin, garan ga bayan su wallahi.
A? To wallahi tallahi baki isa ba. Magaji shine magajin gidan nan. Kuma dole ne na ya gaji uban shi. Yawa, ai ba shi ba ni na auna malam din barzahu ba.
Ki rabu da ita in yi maganin ta wallahi.
Magaji take jin Magaji kuma sai ya zo.
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Magaji ba?
Ya haƙuri.
Magaji cal da cal a cikin gidan nan sai kin fita kin bar gadon ubansa.
Ki haƙuri na ce mu je ɗaki, ya haƙuri.
Yawwa. Sai kin bar wa magaji gadon ubansa.
Muguwa mai mugun hali.
Gadon uban shi da ya kin bar
Duk abin da ake ciki zan gani ne wata rana. Duk abin da ke koyewa wallahi wata rana zai zo ƙarshe. Muguwa munafuka annamimiya. Ta Allah ba taki ba.
Magaji sai ya zo ya yi gadon ubansa. Yawwa, malam kuma yana barzahu.
Wallahi ni ne mama.
Sanda zuwa.
A da lafiya.
An zo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya gida to?
Lafiya lau wallahi.
To masha Allah.
Mama, na samu labarin cewa tuni da ita da ƙawarta sun shigo nan gida.
Gaskiya ne Alhaji, sun zo. Sun zo su biyu, ita da wata ƙawarta. Sun zo suna faɗin wasu maganganu marasa kan gado. To amma duk maganganun da suka zo da shi ba wani abu ba ne, hassada ce kawai da baƙin ciki. Don haka na yi fatali da komai.
To mama, me suka ce a kaina?
Ja suka yi kana da ciwo a jikinka, sannan auri saki ne da kai. Don haka ne daga dukkan bayanansu na fuskanci kawai hassada ce da baƙin ciki.
Lallai mama kin fuskanci ta ne. Kin san ta gama yawon gararinta. Tafi nan ta can, gantalalliya ce. Saboda haka yanzu ita ta dawo ta nutsu take buƙatar lalle lalle sai na aure ta. In bar auren Mariya in aure ta.
A? To ina ake haka?
A tun gane A gane mun hanya.
Ai haka ne?
Wannan dalili kin fahimce ni shi isa ke ga na zo domin mu yi wa tufkar hanci. Mama, ko ba gaskiya ba ne, yadda ne watanni na fita daga harkarta. Kin fahimce na daina kula ta. Shine fa ta lallabo, shine ta wuce shiga tsakanina da ku ta bi yanda za ta yi taimakon ta hana auren nan.
Ai Alhaji, tun da ta shigo gidan nan tana maganganunta, kallonta nake yi. Ka san wani abu ne ma Alhaji? Ni fa yadda nake zargi ma da matar gidan nan a ciki suke neman su rushe mana wannan maganar auren.
Ka gani ba? Wannan haka yake mama, shi aure daman ya gaji irin haka. Amma so nake miyo tufkar hanci mama. Saboda haka nake so a je a samu kawun Mariya. Kamar yadda aka yi magana a baya cewa an sa rana nan da wata 2, to a dawo da ita nan da kwana 7 a ɗaura auren nan.
Gaskiya ne. To amma Alhaji, ai mu ba mu shirya ba.
A'a babata, ai karki damu da shirinku da shirina duk ni zan yi. Saboda haka ina mai tabbatar miki cewa a ɗaura aure, bayan an ɗaura aure ko Mariya ta tare, sannan da ke da Mariya ku je ku sauke farali.
Farali Alhaji?
Kwarai kuwa.
Saudiya fa kake nufi?
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Ba ga wannan.
To, bismillah. Alhaji.
Na'am.
Mariya.
Eh.
Ko ana ha maza ha mata.
Baki da wani sauran amfani a gurinmu, dole yau mu kashe ki.
Ai sai dai idan arziki ya tunkaro mu, ki yi ƙoƙarin ki daƙile kamar yadda kike ƙoƙarin yi yanzu.
Yana can cikin gari yana raba aibi wai shi zai aure ni ba Nuhu kansila.
Ako an kawo su malam garin nan dai aka kawo mana gawa.
Ka kashe da ai asarar mutumin malami.
Ka kaddara kai ne kazar ka bata da lafiya tana yunkurin mutuwa. Ya za ka yi da ita?